Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayya'an, kashi na biyu. Saboda gudun da yake a mota yasa bai ɓata lokaci mai tsayi ba ya shigo garin Faskari. Daidai wajen da suka samu saɓani da yarinyar ya tsaya yana nazartar wajen. Zafin da zuciyarsa take da kuma abin da ta masa ya sa shirin zai idanuwansa dan gani yake kamar a lokacin ta marisa. A hankali ya fara bin wani ɗan lungun da suka shige bayan yarinyar da yake tunanin ƙawarta ce ta jata. Motar sai ya buɗe yana ƙara nazartar yanayin unguwar da ba ta da yawaitar mutane, haka kuma babu yawan masu shige da fice a wajen. Asalin ma unguwar ta kasance a ƙarshen garin ne, irin sabbin shigowa gari ne a wajen, musamman idan ya yi la'akari da gonakin da suke tsallaken wajen. Ya ɓata kusan awa ɗaya kafin wani matashin saurayi ya fito a lungun da yake da tabbacin na su yarinyar ne. Kallo ya bi saurayin da bai gaza shekara 18 ba, sai da yanayin shigarsa da kuma slippers ɗin da ke ƙafarsa ya ba shi tabbacin yaron yana cikin halin rashi. Har ya zo kusa da shi zai gifta, ya saurin yi masa sallama. Da sauri matashin ya juyo yana amsawa, kana ya rusuna a cikin girmamawa yake da shi. Dan Allah abokina, in babu damuwa zan tambaye ka. Allah ya sa na sani. Matashin saurayin ya faɗa yana rusunawa a cikin girmamawa. Yauwa, akwai wasu 'yan mata da na gani sati ɗaya da ya wuce sun shiga wannan layin naka. Ɗayar na sanye da hijab, yayin da ɗayar kuma take rataye da mayafi. Shine nake son sanin bayani akan su idan babu damuwa. Shiru matashin saurayin yi ina nazartar Aryan Sultan, da ƙarshe ya girgiza kai. Gaskiya ba a nan unguwar ka gansu ba, ya faɗa yana ya matsa fuska. Murmushi Aryan Sultan yayi, sannan ya zura hannunsa aljihunsa ya zaro rafar 'yan 500 ya fara fifita da su. Na so ƙwarai a ce ka gane 'yan matan da nake magana a kansu, da babu abin da zai hana wannan kuɗin ya zama mallakin ka. Amma kuma tunda baka san su ba, ga wannan. Ya ƙarasa magana yana zaro sabbin 200 a aljihunsa guda biyar ya miƙa masa. Hannunsa na rawa ya karɓi kuɗin. Kamun kwatancen kamannin su 'yan labai, wataƙila zan gane su. Murmushi Aryan Sultan yayi, a hankali ya shiga siffanta ma saurayin kamannin su. Daga ƙarshe ya ƙarasa da, amma ni na fi son sanin wace ce mai hijaban nan, domin hankalina ya fi karkata a kanta. Nimira Abdallah Kanawi, zaka ce 'yan labai. Nimira? Aryan Sultan ya faɗa a zuciyarsa, yana jin zafin da ke zuciyarsa na raguwa. Haka sunanta? Ya tambaya a cikin tattausan muryarsa. Eh 'yan labai, ba ma iya sunanta ba. Zan faɗa maka komai da ya danganci rayuwarta saboda maƙotan gidanmu ne. Da ƙyar kuna da ɗayar kuma da ka gansu tare ƙawarsu ce, tare suka taso, sunanta Aziza Abdulaziz Kai Gama. Kai Aryan Sultan ya jinjina yana nazartar matashin da ke rattaba masa bayani. Idan babu damuwa shigo mota sai mu yi maganar saboda mutane. Ok. Ya faɗa yana buɗe masa gaban motar. Shi ma Aryan Sultan shiga motar yayi yana fuskantar matashin saurayin. Ba ni labarin abin da ka sani a kanta. Gyara zaman sa a jikin motar. Kamar yadda na faɗa maka, sunanta Nimra Abdallah Kanawi. Asalinsu mutanen Kano ne. Yanayin zama da kuma aiki ya dawo da mahaifinta Abdallah nan garin, wanda ba wani aiki ne mai girma yake yi ba, asali ma masinja ne a kamfanin sarrafa fata na Kainuwa Investment. Suna da reshe a Kano, amma da yake ma'aikatan sun yawa, yasa aka dawo da wasu daga ciki na reshen nan Katsina. Shine ya samu gida ya fara haya a nan garin, yana tafiya Katsina yana barin su nan, sai mako yake zuwa. Daga ƙarshe ya siyi gidan ya zama nasa. Nimira ita ce babbar ‘yarsa, akwai ƙannenta uku, biyu mata, ɗaya namiji. Sa'adiya, Zara sai kuma autansu Nawas. Mahaifinsu ya tsufa saboda ƙarancin lafiyar da ke gare sa. Hakan ya sa kamfani ya sallame shi. Daga nan, madadin ya koma gida sai ya fara aikin sayar da kayan gwari a bakin kasuwa. Mahaifiyarsa kuma Umma Habiba take sana'ar kayan miya a gidan. Nimira ta ƙare karatun sakandare ɗinta da ƙyar saboda gazawar mahaifinta, amma tana da buri sosai akan karatu. Hakan ya sa ta sha alwashin tsaya ma ƙannenta su yi karatu. Daga lokacin da ta yanke wannan shawarar, ta fara yin aikin kula da yara a makarantar kuɗin da suke garin. Ba ta sha wahala ba aka ɗauke ta saboda tana da takardar kammala karatu. Haka kuma tana da natsuwa da kula da yaran yadda ya kamata. Nimra tana son ƙannenta fiye da komai a rayuwarta. A kansu ta ɗora duk wani burinta wanda bata samu cikarsa ba a kanta. Ko da iyayen da suka haife ta ne za su nuna cewar su suka haife su, amma ba wai suna son su fiye da ita ba ne. Rauninta a rayuwa shine ahalinta da kuma ƙaunar da take masu. Haka kuma tana girmama duk wanda ke girmama ahalinta. Za ta maka dariya a lokacin da ta ga ka damu da ƙannenta. Wannan shine takaitaccen tarihin Nimra Abdullah Kanawi. Kuɗin hannunsa Aryan Sultan ya miƙa masa ya ce, na gode da wannan labarin naka. Jujjuya kuɗin matashin saurayin yake yana lissafin adadin shekarunsa da ya ɗauka a duniya. Bai taɓa riƙe ko da rabinsa ba. Wannan duk nawa ne? Kai Aryan Sultan ya gyaɗa masa yana murmushin da iyakarsa laɓansa. Na gode sosai 'yan labai. Allah ya saka da alheri. Lalle wannan ranar farar rana ce a gare ni.
Murmushi Aryan ya masa yana buɗe masa ƙofar motar. Jiki na rawa matashin ya fice. Ƙofar motar ya janyo, sannan ya kwantar da kansa a cikin kujerar. Ya saki wani tattausan murmushi gami da dariya. "Nimra, kyawawan ranakunki sun fara daga yau," ya faɗa yana kunna mota ya bar wajen, zuciyarsa cike da farin ciki da nishaɗin da ya manta rabon da ya yi sa. Cikin natsuwa suke tafiya su biyu kamar yadda ya zama ɗabi'ar su yin tafiya tare. Sai dai saɓanin kowane lokaci, yau dukkanin ɗinsu suna sanye da dogayen hijabai har ƙasa masu launin shuɗaye. Hakan ke nuni da cewar daga Islamiyya suke. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Nimra ta faɗa tana dafe saitin zuciyarta. "Me ya faru, Nimra?" Aziza ta tambaye ta a cikin ruɗewa da fargaba. "Wallahi ban sani ba Aziza. Gabana ne yake faɗuwa, ina jin bugun zuciyata kamar za ta yi tsalle ta faɗo daga ƙirjina." "Ayya, sannu sahiba. Insha Allah alkhairi ne zai faru da ke. Ki ci gaba da ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." "Allah ya sa hakan Azizati. Na gode sosai," ta faɗa a cikin sanyin muryarta. Jikinta ya riga da ya gama yin sanyi. Ita kanta Aziza ɗin jikinta ya yi sanyi sosai, musamman ganin halin da ƙawarta ta shiga. A haka suka ƙarasa ƙofar gidan nasu, kowa ya shiga nasu gidan da yi ma ɗan uwarsa sallama. Tunda ta zara ƙafar ta gidan take jiyo sautin kuka a hankali. Ana yi ana sauke ajiyar zuciya da janta. Gabanta ne ya ci gaba da tsananta faɗuwa. Cikin sauri ta ƙarasa shiga gidan, sai dai abin da ya bata mamaki, ƙannenta ne suka kewaye ummansu suna kuka, ita ma tana hawaye. "Ya Allah," ta faɗa a cikin sanyin muryarta da fargabar da ƙara ziyartar zuciyarta. Cikin sagewar ƙafa ta ƙarasa shiga cikin gida, zuciyarta na lugudan bugawa kamar za ta faso a ƙirjinta. "Me yake faruwa, Umma?" ta tambaya tana sauke gwiwawunta a ƙasa gami da ɗora hannunta akan umman nasu. Tuni hawaye ya ɓalle a idanuwanta. Kai Umma ta girgiza, sannan ta mata nuni da ƙofar ɗakin ba tare da ta yi magana ba. Bin hannun nata ta yi da kallo kafin ta samu ƙarfin gwiwar miƙewa ta shiga ɗakin. Tana jin iska na kaɗa ta kamar za ta kada ita. Shigar ta ɗakin ya tsananta bugawar zuciyarta. Ta waro idanuwanta waje. "Abba," ta faɗa cikin rawar murya tana ƙara bin jikinsa da kallo. Yana kwance duk jikinsa an naɗe shi da bandeji, ƙafarsa da kuma hannayensa, sai kansa shi ma da aka naɗe shi da wani bandejin. Idanuwansa a rufe yake ruf. Zubewa ta akan ƙafafuwanta, don ita a saninta kwanaki 2n da suka wuce lafiya lafiya suka rabu da mahaifinsu akan zai shiga birnin Katsina ya kai kayan gwaransa saboda ya musanya su da wani abu da babu ana, amma kuma me ya faru da shi ya koma haka? Fitowa ta da sauri, jikinta har a lokacin rawa yake. "Umma, me ya faru da abbanmu? Me ya same shi haka?" "Tun ranar da ya tafi mota ta kaɗe shi, Nimra. Wanda ya kaɗe shi kuma ya kai shi asibiti, bayan ya biya kuɗin aikinsa ya tafi ya bar shi, bai sake waiwayarsa ba. Asibiti ba masallaci ba, Nimra. Hakan ya sa fa bayan kuɗinsa ya ƙare suka buƙaci ya sanar da su adireshin inda yake. Bayan ya faɗa masa suka ɗauko shi suka dawo da shi. Nimra, kamar mahaifinku da hannayensa duk an ƙafar mahaifinku da hannayensa duk sun shanye sun kare, haka ma kansa ya bugu wanda ya sa suka masa ɗinki. Babu tabbacin zai dawo ya tafiya kamar yadda yake, Nimra, domin likitocin da suka kawo shi sun ba mu shawarar akan mu maida shi asibiti. Ta ina za mu fara neman kuɗin jinyarsa bayan ba mu da komi a gidan nan, Nimra?" Umma ta ƙarasa magana hawaye na sauka akan fuskarta. Daɓas Nimra ta zauna a ƙasa, hawaye na sulalowa akan fuskarta. Wani sabon ƙalubalen take gani yana fuskantuwa gare ta. Rantattun iyayen da suka zama bango a cikin rayuwarsu da kuma tausasawa a tare da su, yau sun kasa. Ita ma kuma ba ta da tabbacin za ta iya tsayawa da jinginar da su akan ƙafafunta, duk da kasancewar wannan wani nauyi ne da aka aza a gare ta. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," ta faɗa akan laɓanta yayin da take dafe da ƙirjinta akan hannayenta. Daidai lokacin da wani yaro ya rangaɗa sallama a gidan, wanda hankalinsa ya jiyo kansa. "Anti Nimra, wani yana sallama da ke a waje," yaron ya faɗa yana kai kallonsa a kanta. Bambara kwai ta ji maganar yaron, wanda hakan ya sa ta ƙara hautsinewa fiye da wanda ta yi. "Anya ka ji daidai ko Daddy?" "Eh anti, sai da na sake tambayar sai bani tabbacin ke yake kira. Je ka ce tana zuwa." Umma ta bashi amsa tana kallon Nimra ɗin da ta ƙame a wajen. Tsananin tashin hankali take ganin shimfiɗa akan fuskarta. "Ki je ki gano ko waye. A nan za ki samu amsar tambayar ki." Jiki a sanye ta tashi ta fice, sai dai tun daga sauran gidan take jin wani irin ƙamshi na ratsa ƙofar hancinta. Ido ta lamshe ta buɗe su a hankali, tana ji a ranta kamar ta san ƙamshin. Sallama ta yi ga mutumin da bata ga fuskarsa ba domin bayan da ya juya mata. Yana sanye da dakakkiyar shadda mai kalar ruwan sama da kuma baƙar hula a kansa, sai baƙin takalmi a ƙafarsa. Bayansa take ƙare ma kallo har ta fidda rai akan zai jiyo, sai kuma jiyo yana amsa mata sallamarta, fuskarsa ɗauke da murmushi.
Ido ta fiddo waje ta fara nuna shi da hannunta. Tuni jikinta ya shiga rawa, zuciyarta na tsalle da rawa saboda tashin hankalin da take ciki. Hannayensa ya haɗe a kan ƙirjinsa, fuskarsa ɗauke da murmushi wanda iyakarsa kan labbansa. Ba dai mamaki da ganina ba? Ya tambaya na ɗage mata gira alamar tambaya. Zuciyarta ce ta ƙara tsinkewa da lamarinsa. Me ya kawo ka gidanmu don Allah a wannan lokacin? Wa ya baka adireshin gidanmu? Muryarta akwai rauni sosai. Ko a ina jikinta rawa yake yi. Shiru yayi yana nazartar ta, sai kuma ya sauya daga abin da ya faru a wannan lokacin. Zuwa ne na baki haƙuri akan abin da ya faru wancan ranar. Gidanku kuma ai ba zai mun wahala ba, musamman da nake da kuɗi. Kuɗi kuma zai iya siya wa kowane mutum abu, ciki har da adireshin gidanku. Ya ƙarasa magana yana ware hannayensa da murza yatsansa babba da manuniya. Kuɗi zai iya siya maka komi, amma ban da kima da nagarta. Wannan fuskar taka ba ta yi kama da na masu zuwa ban haƙuri ba, sai dai na mai shirin ɗaukar fansa. Duk kuma na daɗe shirya ma zuwanka da duk abin da ka zo min da shi. Cikin dakkiyar murya take yin maganar a wannan lokacin. Murmushi yayi mai sauti, sannan ya sosa goshinsa da makullin motarsa. Kenan kin shirya har amsa min tambaya ta? Kai ta gyaɗa mai a cikin bashi tabbacin maganarta. Me yasa kika mare ni? Ya faɗa yana murmushi. Idan ta waro waje saboda tsananin mamakin maganarsa. A hankali ta lumshe idanuwan nata tana jin wani zafi da tsanar mutumin suna daren mata a lokaci ɗaya. Tambaya ma za ka yi akan dalilin marinka da na yi? Haka na nufin baka san komai da ya faru ba kenan? Kamar a ce baka yi komai ba na mare ka ɗin ko? Kai ya gyaɗa mata yana lumshe shanyayyen idanuwansa. Haka maganar take. Hannunta ta wara tana nuna shi da yatsanta. Ka bar mana ƙofar gidanmu malam. Yi magana da kai sam ba ta da amfani. Ta faɗa da raunananniyar muryarta da take ƙoƙarin aro jarumta ta ɗora mata. Ba tare da ya kula ta ba ya matso kusa da ita har tana jin hucin numfashinsa. Hakan ya sa ta ja da baya a cikin sauri. Kansa ya kawar gefe daga kallonta yana nazarin unguwar da ƙofar gidan nasu. Faɗa min, me yasa kika mare ni? Sai na bar ƙofar gidanku. Ya faɗa yana ɗaure fuskarsa da zuba hannayensa a cikin aljihunsa. Har yanzu baka sanya ake magana da mutane ko? Baka da kyakkyawar mu'amala ta zamantakewa, kamar ba a taɓa zaunar da kai an maka faɗa ba a cikin rayuwarka. Shi yasa ka zo har ƙofar gidanmu kake min wannan tambayar. Da mamaki yake kallonta, sai dai duk yanda ya ji haushin maganar ya kasa yarda ya nuna mata haushinsa. Asali ma murmushi yayi, musamman da ya garanta ya ɓaci. Kin kuwa faɗa gaskiya. Ni ban sanya ake magana da mutane ba, kamar yadda ban taɓa jin na yi laifin da za a zaunar da ni a man faɗa ba. Amma tun da ke kin ga wannan laifin, sai ki man faɗa a kansa. Wannan mai sauƙi ne tunda har kika iya marin kyakkyawar fuskata. Ya ƙarasa maganar yana shafa fuskarsa yana kallon ta. Kalar idanuwansa ta sauya daga farare duk da ƙoƙarin danne ɓacin ran nasa da yake. Kanta ta sunkuyar tana jin zuciyarta babu daɗi a lokacin. Sai a lokacin ta fahimci kuskuren da ta yi. Tana da zuciya mai saurin tashi, amma duk da haka tana yaƙar fushinta. Ita kanta ta san lokacin ta kasa jure haushin da ya bata, amma kuma ba ta da hujjar da za ta ce ita ce dalilin marinsa. Ki yi haƙuri da maganar da na faɗa miki marar daɗi a lokacin. Bayan na koma gida, na fahimci kina martaba kanki fiye da komai a rayuwarki. Na kuma jinjina ma ƙarfin zuciyarki da har kika yi kallon gwarzon namiji kyakkyawa irina kika mare shi. A ƙarshe kuma na gode miki akan kafa tarihin da kika yi a cikin rayuwata. Zan shiga na gaida su ummanki. Ki min iso. Idan ta waro waje lokacin ta ji maganarsa ta ƙarshe, yayin da zuciyarta ta karye akan kalaman da ta faɗa masa a wannan lokacin. Umma na kuma, eh, idan kuma Abba yana nan, ki min sallama da shi. Ya wadatar, ba sai na gaida umman ba. Idanuwanta ne suka kawo ƙwalla, musamman jin ya ambaci abbanta. Yana son ganin sa, har yanzu zuciyarta ta ƙi yarda akan ka zo ne ka bani haƙuri. Ina ji a raina ka zo don ka ɗauki fansar abin da ka aikata maka, na aikata maka. Dan Allah, kowane hukunci za ka ɗauka, ka ɗauka akan iyani kaɗai, amma kada ka taɓa ahalina. Ta ƙarasa magana tana haɗe hannayensa alamar roƙonsa. Daga hakan ta juya ta cike gida, tana jin wani sabon kuka da fargaba na shigarta a lokacin. Da na sani take akan abin da wannan mutumin zai iya mata. Da na sani akan abin da ba ta tabbaci akan dalilin zuwansa, musamman da har ya iya binciko gidansu. Tare da a sauran gidan hawaye na zuba akan idanuwanta. Matsalolin rayuwarta sun mata ca a lokaci ɗaya. Darurar ciwon abbansu da kuma fargabar abin da zai je ya zo akan wannan mutumin da ya zo mata da sabuwar fuskar da ta gani a tare da shi. Murmushi Aryan Sultan yayi yana jinjina kansa. Dole fansa ta a kanki take Nimra, amma hakan ba zai ci gaba har sai na gabatar da kaina ga ahalinki. Ya faɗa a ƙasan zuciyarsa yana faɗaɗa murmushin da shi kaɗai ya san abin da ya ƙunsa. Agogon hannunsa ya kalla ya ga la'asar sakaliya ta yi. Hakan ya sa ya tafi, amma yana ji a ransa Dole zai dawo. Hakan yasa ya nemi ɗaki a wani hotel ɗin da ke farkon shigowa garin. Washe gari, Nimra ta tashi da neman hanyar da za ta bi ta kai mahaifinsa asibiti. Hakan yasa bayan Aziza ta zo ta yanke shawarar ta raka ta makarantar take aiki. Kamar yadda ta buƙata suka tafi. Yaran take kula da su suka tare ta suna mata oyoyo. Shafa kansu ta ƙarasa ofishin shugaban makaranta. Rainawa ta risinawa ta tana gaida shi, ya amsa da buɗaɗɗiyar muryarsa mai ɗauke da fara'a. Yallaɓai, na zo neman alfarma ne a wajen ka, dan Allah. Allah ya sa zan yi Nimra, zan iya Nimra. Ya faɗa yana murmushi. Mahaifina ne ba shi da lafiya, ya samu karaya a hannu da ƙafa da kuma buguwa a kansa. Muna so mu kai shi asibiti, na san kuma ciwonsa zai buƙaci kuɗi mai yawa. Ina son dan Allah a bani kuɗin albashina na wata 5 don na kai shi asibitin. Fara'ar da ke kan fuskar shugaban makarantar ce ta ɗauke cak kamar bai taɓa yin dariya ba. Ki yi haƙuri Nimra, ba za mu iya baki wannan kuɗin da kika buƙata ba, saboda aikin da muka baki shi ma alfarma ce, amma ba don muna buƙatar ki a makarantar nan ba. Kin ga kenan ba za mu iya ɗaukar wata ƙasarar ba. Mu baki kuɗi har na wata 5, idan aka ce kin ɓace ko kuma kin mutu kafin lokacin, wa zai biya mu kuɗin mu? Wannan kasarar ta yi yawa gaskiya. Jinin da ke gudana a jikinta ne ya tsaya cak kamar babu ƙofofin wucewarsa. Wannan shine abu ɗaya da take sa ran samun sa. Dan Allah ka taimaka min yallaɓai. Ta faɗa hawaye yana zuba akan fuskarta. Da a ce ina da damar yi miki hakan, da tabbas zan taimaka miki. Amma wannan makarantar ba ta gwamnati ba ce ba da za ta ɗauki asara idan aka ce babu ke. Ni kawai shugaba ne a nan, amma ba ni da iko akan wannan shashin. Me zai hana ba za ki ɗauko mai ɗorin gargajiya ya duba shi ba, tunda ba ku da kuɗi? Kuma aikin gargajiya zai fi masa sauƙin warkewa akan na asibitin ma. Kai ta girgiza masa, baka taimake mu ba akan abin da ya kawo mu. Mi naka na kuma ba mu shawara akan abin da za mu yi. Aikin da aka bani alfarma ce ba don kuna buƙata ta ba, to daga yanzu na ajiye wannan aikin. Allah da ya halicce ni zai bani wani wanda ya fi wannan naku. Aziza, zo mu tafi. Ta ƙarasa maganar tana jan hannun Aziza da ta ƙame kamar status a wajen. Da ido shugaban makarantar yake bin su kamar yadda ita ma Aziza ɗin take bin ta cikin mamakin zuciya irin ta Nimra. Nimra, kin ajiye aikin ki fa kika ce. Kin sha wahala mai yawa kafin ki samu wannan aikin. Duk kuwa da cewa yana taimaka miki wajen kula da ƙannenki. Me yasa kullum kike biye ma zuciyarki? Nimra, ba ki da abokin adawa a yanzu face zuciyarki. Tsayawa Nimra ta yi daga tafiyar da take yi, tana jiwa da kallonta ga Aziza. Zuciyata ba ita ke adawa da ni ba, sai mutanen da suka gaza fahimta ta. Idan har ke ma da kike ƙawata baki fahimce ni ba, kina cikin mutanen da suke gundule min nagartata. Baki Aziza ta buɗe, sai dai kafin ta yi magana Nimra ta yi gaba da sauri ta bi ta. Ni bana adawa da ke Nimra, kin sani duk duniya bayan iyayena ke ce halitta ta farko da nake so. Me yasa ba za ki fahimta gaskiyar da nake faɗa miki ba? Saboda akwai son zuciya a cikinta. Bana son gaskiyar da za ta kaskantar da kimata. Nimra, wannan fa dokin jiji da kai kika hau, ke fa ba kowa bace. Jiyowa ta ta kalli Aziza, tana mata wani irin kallo da yasa jikin Aziza yin sanyi. Saboda ni talaka ce, shi yasa kowace shara sai ya aza ta a kaina. Na yarda ni ba kowa bace, amma kuma na ƙara kimata a matsayina na macen da take tsayuwa da ƙafafuwanta. Ba mula na je ba ko bara akan neman alfarmar a bani kyauta. Na tsani wannan sashen naki na shishigin na Aziza. Ta ƙarasa maganar tana huci kamar za ta maki Aziza ɗin. Marmashi Aziza ta yi ta girgiza kanta. Yi haƙuri, amma dole na faɗa miki gaskiya ko ba kya so. Bata tanka mata ba kamar yadda ita ma Aziza ɗin ta san ba za ta tanka mata ba tun kallon da ta mata. Tsayawa suka yi cak saboda ganin ƙaton mukulli a ƙofar gidan su Nimra ɗin. Na shiga uku, ina su Ummu kuma? Ta faɗa zuciyarta na lugudan bugawa kamar yadda ita ma Aziza ɗin ta ƙame a wajen. To masu saurare.